Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ƙuruciyar Minal kashi na 21. Wanda marubuciya Miss Aunty Globanti ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kallon juna suka yi kamin suka sake sake wa juna murmushi. Gira ɗaya Yazid ya ɗaga Lukman, yayin da Lukman ya jinjina mai da hannu. Sadak sadak suka shiga suka zauna a kujera, yayin da Abubakar ya ce, "Don Allah ki daina kuka." Sai lokacin Laila ta buɗe baki cikin sarƙewar murya ta ce, "Ya Abibi," yadda take kiransa kenan, "ni kam na shiga uku, rayuwa ta mun zafi." Shafa bayan ta ya fara ya ce, "Kar ki damu, komai zai wuce, Allah ne gatan bawan shi, kuma ina tare da ke, ki daina kuka kin ji?" Ta ce, "To." Ya ce, "Yes Ummi tana ina ne? Mu je ki raka ni ne mata ta'aziyya." Kuka ta ƙara fashewa da shi ta ce, "Ummi ta faɗi an kai ta asibiti." Kallon juna su Yazid suka yi alamun ba su sani ba. Gaskiya rayuwar yarinyar yana cikin wani garari. Ya Abubakar kuwa cewa ya yi, "Ki shiru kin ji, za ta samu lafiya insha Allah. Ki haƙuri ki daina kuka, ko kina so ni ma in miki kuka ne?" Ya faɗa hakan a muryar wasa. Girgiza kai ta yi tana turo baki, ya sa hannun shi ya ɗan ja kumatunta ya ce, "Good girl." Murmushi kaɗan ta yi yayin da yake goge mata hawaye. Yazid ne ya gyara murya ya ɗan shafe sajensa, ɗan tsorace suka saki juna. Laila ta yi saurin cewa, "Barin ɗauko hijabi na mu tafi asibiti." Sannan ta gudu yayin da Abubakar ke sosa kai yana ɗan dariya. Ya ce, "A'a, angwaye ne da kansu, ai ban ji shigowarsu ba, shigowanku ba." Gyaɗa kai Yazid yana murmushi irin ai dole, yayin da Lukman kuma ya faɗa abin da ke zuciyar Yazid ɗin. Ya ce, "Mutumi na, ai dole ba za ka ci shigowar mu ba irin wannan ɗumi da kake sha." Canza zancen ya Abubakar ya yi ta hanyar cewa, "Ku shirya mu tafi asibitin." Suka ce, "Mu kam a shirye muke, shiri ai sai kai." Miƙewa ya ce, "Ai ni ma na shirya," sannan ya nufi ƙofa. Yazid ya saurin riƙo shi tare da cewa, "Haba siriki. Dawo duba rigarka da kyau." Lukman ya ce, "Wani ai sai ya ɗauka don ba kai." A kunyace ya ɗan ja rigarsa ta yi squeezing gaba ɗaya. Lukman yana mai maganar nan fa ba ta ƙare ba, gara ma ka ji. Daidai lokacin Laila ta fito gidan biki suka fara biyawa domin su ɗauki Minal a je dubiyan da ita. Fitowa suka yi a motar aka bar Abubakar da Laila daidai lokacin Minal ta fito. Yazid na kallon ta ya saki murmushi. Ɗan dunguransa Lukman ne ya ce, "Haba mana." Ya Abubakar na kallon duk abin da ke faruwa, don haka shi ma murmushi yake, amma ba bakin tsokana. Cikin gida Kwazaliya ido ta rufe ta ce wallahi sai ta bi su, aka buga aka raya ta ce sam. Haka aka haƙura aka yi yarjejeniya da ita cewa idan aka bar ta to idan ta dawo za ta ci abinci. Laila kuwa tana hango Minal 'yan hanjin cikin ta suka kaɗa. Domin ko ba za ta manta sanda tana haɗuwa sau ɗaya ba. Sanda ta biyo ya Abubakar ita da Suleiman. Minal ta dawo daga Islamiyya ta mata duka wai don ta sha ruwa da kofinta, shekaru 6 kenan da suka wuce. Gaishe su ta yi kamin su ma su shiga. Zaliha kamar an jefo ta da takalmi a hannu. Minal ce ta zaro ido a ɗan tsorace ta ce, "Zaliha, me yake yi haka?" Lukman ne ya kalle ta sannan ya kalli Yazid domin a tabbatar masa, kai Yazid ya gyaɗa mishi alamun ita ce matar tashi. Take ji zuciyarsa ya masa nauyi domin kuwa sam ba shi da interest akan baƙar mace, shi yasa ma yake son Ayush. Abin da bai sani ba shine Ayush ma bleaching ta yi.
Ƙara tunanin yake. Yazid shi ma ya ɗan dungure shi kamar yadda ya mai ɗazu. Sannan ƙasa-ƙasa ya ce, "In yi magana ko in yi shiru?" Still idon Lukman na kan Zaliha, ya ce, "Yanzu yanzu fito ka yi." Yaya Abubakar ya ce, "Siriki, ba shi ba yanzu za mu yi magana ba, sai nan gaba." Zaliha ka bin su kawai take da ido. Yazid da ya ce, "Kai dalla, kamo matarka ka sa ta a mota mu wuce." Ya ɗan ƙi kamin ya taka zuwa wajen ta ya kamo hannunta. Wani yar ya ji amma ya basar. Zaliha kam da hankalinta baya wajen. Bata ma san an riƙe ta ba, ta janye hannunsa ta je ta shige motar. Kamin ta ce, "Wai me kuke jira ne?" Yadda ta yi magana za ka rantse uwarsu ce, babu wanda ya mata magana illa shigewar da suka yi. Lukman ke tuka motar yayin da Yazid ke gefen shi, sai a baya kuma Minal tana owners corner, sai Zaliha a gefenta, sai Laila tsakiya, Abubakar a ƙarshe. Yazid ne ya sa hannu ya gyara mirror yadda zai iya hango Minal. Abin da bai sani ba kuwa shine Lukman ke sata kallon Zaliha ta mirror ɗin. Don haka shi ma ya harare shi. Bayan 'yan sakanni ya sa hannu shi ma ya juya. Ɗauke kai Yazid ya yi kamin shi ma ya sa hannu ya ƙara juya mirror ɗin. Duk abin da ke faruwa ya Abubakar bai lura, domin duk hankalinsa ya ta'allaka a yadda yake zaune kusa da Laila. Don haka ya kafe ta da ido yayin da take wasa da 'yan yatsunta. Ganin yadda ya kafe ta da ido ba za ta iya kallon shi ba. Minal kuwa window kawai take kallo tana tunanin rayuwa, yayin da Zaliha ta yi zugum da alamu ta tafi birnin China a tunani. Yazid da Lukman na tare suka kai hannunsu za su juya madubin, kallon juna suka yi. Yazid ya harare shi, shi kuma ya sakar masa murmushi. Lukman ne ya kalli cikin mirror ɗin, a nan ya hango abin da ke wakana a duniyar Abubakar. Nuni ya yi wa Yazid daidai lokacin suka iso. Leƙa madubin Yazid ya yi, suka fashe da dariya. Zabura ya ce, Har muna ido ne." Lukman ya ce, "Ba mu ido ba, ba mu sa ido. Muna kan hanya tukunna." Suka fashe da dariya. Su Minal kam da ba su gane me ke faruwa ba suka tsaya kallon su. Ficewa suka yi suka shiga asibitin, wata nas ce suka tambaya inda aka ajiye Ummi ɗin. Ta nuna musu tare da cewa su shiga bibbiyu saboda ba a son hayaniya. Ne da nan dai suka fara shiga. A take Laila ta fashe da kuka, da ƙyar aka lallaɓa ta kamin suka yi hanyar gida. Mayar da Zaliha gida suka yi, Laila kuma aka kai ta gidan ƙanwar mamanta. Ya Abubakar kamar zai mayar da ita ciki. Sai bayan isha'i suka koma gida. Yazid ya sallama da Lukman tare da cewa akwai abin da za su tattauna gobe. Lukman ya ce, "Ai baki ɗaya kake son yin magana ba, ni ma akwai maganar da zan yi, ba kai kaɗai za ka yi magana ba." Shigowa ciki suka yi kamin ya ce wa Minal ta wanka ta shirya ta sauko ta ci abinci. Ta ce to sannan ta sauko. Gyaɗa kai ta yi, sai ta tuna baya son irin gyaɗa kan nan, sai ta ce to sannan ta haura sama. Wanka shi ma ya shiga sannan ya saka kayan baccinsa ya sako yana cewa, "Yunwa nake ji. Kama hanjina ya ɗaure, maybe sai na sha ko kofi ne." Sofa ya samu ya zauna kamin ya janyo wayansa ya fara scrolling ɗin messages. Minal ce ta sako cikin wani farin rigar bacci na satin, amma ba shara-shara ba ne, sai dai ya liƙe mata jiki sosai. Kallonta yake ta yi har ta ido gaban shi bai ankare ba. Still kallonta yake, hannunta ta sa ta tafa a gaban fuskarsa ta ce, "Na ce maka gani." Hannunta ya kamo ya janyo ta ta faɗo jikin shi, ƙoƙarin tashi ta fara yi ya ƙanƙame ta. Sannan ya ɗaga mata gira da ya ce, "Sannu da zuwa." Kiciniya ta fara yi tana cewa, "Ni don Allah ka sake ni, wai na maka kama da 'yar iska ne?" Murmushi ya ce, "Kayan jikinki ya amsa mini wannan. Wannan tun daga ki kwance a jikina aikin zama 'yar iska." Ko turo baki ta yi ta fashi da kuka. "Ni wallahi ba 'yar iska ba ce." Ya ce, "Ai lokaci ne zai faɗa." Ita dai bata kula shi bayan da ta ci gaba da magana da ta ce, "To ai kai ka janyo ni kuma ka wani riƙe ni, sai ka ce za ka mayar da ni ciki."
Ya ce to wa ya sani ko cikin zan mayar da ke. Ganin babu sarki sai Allah ya sa ta kwanta lif a cikin shi. Babu abin da ke tashi a falon sai sautin numfashinsu ƙasa-ƙasa. Minal ta ji ya ce ai sai an yi magana mutum ya ce shi ba ɗan iska ba ne. Ta ce me ka ce? Ya ce tunani nake. Hararsa ta yi sannan ta kuma kwanciya can sai ya ce wai me yasa ba ki son kirana da sunana ne? Sai dai kawai ki faɗi magana ko kuma ki ce min ogasa ko ba ki san sunana ba ne. Girgiza kanta ta yi a ƙirjinsa ta ce na sani mana. Ba kai ma ba ka kirana da sunana ba sai dai ka ce min wani insaram. Ya ce to menene sunan nawa? Ɗagar da kanta ta yi tana washe haƙora ita dole kunya take ji. Ta ce kawo kunnen ka gaji. Matso da kunnensa ya a hankali kuma a kunyace ta ce Oga Yazid. Sai da tsigar jikin shi suka tashi. Tunda yake bai taɓa jin sunan shi ya yi masa daɗi kamar yadda ya yi a bakinta ba. Don haka ya ce me kika ce? Mage kafaɗa ta yi alamun ba za ta faɗa ba. Wani iri ya yi da fuska ya ce please mana haba mai insaram. Turo baki ta yi ta ce ba gashi nan ba kana sake ce min? Ya ce to na daina idan kika faɗa min sunana to zan canja miki suna. Hannu ta sa ta rufe fuskar ta sannan ta ce Oga Yazid. Ya ce to ki cire Oga. Ta ce yallaɓai zan sa. Ya ce a'a. Ta ce to ya kake so sa maka? Ya ce kawai ki kira ni da sunana. Ta ce a'a ba tarbiyya ba ce in kira ka da sunanka. Ko ba komai ka girme ni. Murmushi ya ce hakan dai. Turo baki ta yi cikin shagwaɓa da wasa ta ce wallahi ya Yazid da gangan kake min turanci don ka san ban iya ba. Ya ce sorry to na daina kar ki damu ke ma zan koya miki turanci. Kina so ki koma makaranta? Gyaɗa kai ta yi ya ce zan na yi miki lesson a gida in ya so sai ki jarabawa JAMB da WAEC. Ta ce to. Ta ce eh. Ya ce Beauty. Ta ce waye Beauty kuma? Ya ce ke ce mana sabon sunanki kenan. Ya miki? Ta gyaɗa kai tare da cewa eh. Ya ce kin san ma'anar shi? Ta ce yana nufin kyau ba. Murmushi Yazid ya yi sannan shi ma ya gyaɗa mata kai yadda take mai sannan yana ya kama kumatunta ya ce ashe dai beautyn tawa ba laifi. Shiru wajen ya sake ɗauka kamin Yazid ya sake cewa Beauty. Ta ɗago ta kalle shi ya ce ina son ki saki jikinki muna tare kin ji? Ta gyaɗa kai ya ce kina so ki zama ƙawata? Ta sake gyaɗa kai turo baki yayi yadda take mai in ya mata abin da bata so ya ce ba za ki min magana ba? Ta ce ina so zama ƙawar taka. Tasar da ita ya yi ta daina shi ma ya gyara zaman shi kishingiɗa suka yi sannan ya miƙo mata hannu ya ce mu zama friends. Jijjiga hannun ya ce baki ce friends ba. Ta ce sai suka ƙyalƙyale da dariya. Daidai lokacin cikinsa ya masa ƙarar yunwa abin da bai taɓa faruwa da shi ba kuwa tun da yake. Turo baki ya ce Beauty yunwa fa nake ji. Ta ce mu je ka ci abincinka. To ya ce ni cappuccino zan sha. Ta ce ko menene? Ya ce cappuccino kin taɓa sha? Girgiza kai ya yi ya harare ta ta ce a. Ya ce okay mu je kicin nuna miki yadda ake yi. Kai kawai ta gyaɗa suka nufi kicin ɗauko duka kayan haɗi ne sannan ya nuna mata yadda ake yi. Ta ce ai ashe da sauƙi. Ita ma ta haɗa wani kwaf karɓa ya yi yana murna ya ji daɗi sosai. Zai iya rantsewa bai taɓa shan cappuccino mai daɗin shi ba. Kurɓa ita ma ta yi kamin ya riƙo hannunta suka hau kan kitchen island ɗin suka zauna. Yazid na sha a hankali yayin da a kurɓa uku ta tada nata har tana ƙwarewa. Yazid ya ce sani barin ɗauko miki ruwa. Ta ce ba shi kawai barin haɗa lamurje. In sha saboda wannan cappuccino ɗin naka ɗaga min zuciya yake. Lemon tsami ta ɗauko ya ce ki yi a hankali kada ki yanke. Ta ce to. Ta haɗa tana ƙoƙarin saka siga ta ji cikinta ya wani murɗa.
Ɗan dafa cikin ta yi amma ba ta yi magana ba. Yazid ya lura domin tunda ta fara haɗa ɗanta yake bin ta da ido. Ajiye cappuccino ɗin shi ya zo ya riƙo ta ya ce lafiya? Ta ce babu kawai sai ta saki ƙara kaɗan. Ya ce ki faɗa min menene. Girgiza kai kawai ta yi sannan ta ɗauko lemonade ɗinta ta sha. Ta ce sha ka ji ya yi daɗi. Kurɓa ya ce ya yi sosai ma kuwa, kin tabbata dai ko lafiyar ki ƙalau? Ta ce eh, sha rabi sai ka bani in shanye. Inna na ce min duk sanda mutum ya ci abinci to ya sha ruwan lemon tsami saboda yana taimakawa wajen narkar da abincin. Ƙara kurɓa sai ya ga Minal tana haɗe fuskarta tana cije leɓe. Ajiye kwaf ɗin yayi ya dafa kafaɗarta hannu biyu. Amma kafin ya yi magana Minal ta saki kara inna lillahi Yazid. Ta ce ya Yazid cikina. Kamin ka ce kumfa ya fara fitowa daga bakinta. Silalewa ta yi take Yazid ya bi ta ya tsuguna fuskarta cikin tafuka hannunsa ya ce, ya aka yi ne, menene? Kumfan da ke ƙara bulbulowa a bakinta ke ɗaga mishi hankali. Cikin shakewa da kafewar murya Minal ta ce madara, ganin kamar bakinta ya yi motsi ya sa Yazid ya saurara da tambayoyin da yake mata ya ɗan rikice. A hankali ta sake cewa madara kamin wani kumfa ya kuma fitowa daga bakinta. Yazid ya ce madara, ta rufe idonta ta buɗe a hankali alamun e. Da sauri ya kwantar da ita ya miƙe ya ɗauko madara ya buɗe. Ko kallon inda kofi suke bai yi ba ya kafa mata. Tana fara sha ya sauke ajiyar zuciya wanda ya yi daidai da murɗawar da cikin sa shi ma yi. Basarwa ya yi amma murɗin da cikin nasa ya ƙara yi ya sa saurin ajiye goran madarar da ya kawo wa Minal. Minal kam ta lura da yanayin yadda yake yatsuna fuska, don haka a take ta saurin sa hannunta ta haɗe gorar da hannunsa ta kai bakin shi da ya fara zub da kumfa. Sai da ta tabbata ya shanye kamin ta kwantar da shi a wajen jiki babu ƙwari. Ta nufi firij ta ɗauko ruwa da wani madarar sai kicin. Bakinta ta goge sannan ta goge masa nashi, buɗe ruwan ta yi za ta kafa a baki ta ji muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce ki ɗau kofi. Ba musu ta ɗauka ta zuba ta sha sannan ta zauna ta ɗaura kan shi a kan cinyarta sannan ta ba shi ruwan. Madarar ta ƙara buɗe musu ta zuba kwaf za ta sha ya saurin miƙewa daga cinyarta. Ɗan ƙarfinsa ya fara dawo mishi. Turo baki ya kamar yadda take masa kullum ya ce, ni zan fara sha. Dariya ta ƙyalƙyale da shi saboda yadda ya magana kamar wani yaro. Bashi ta yi ya sha sannan ita ma ta kafa kai tana sha. Ji ta ya fashe da dariya don haka ta ɗago da idonta tana masa kallon dariyar me kake yi. Ya ce mun yi kiss ni da ke saboda daidai inda na kafa baki na kika sa naki. Zaro ido ta yi take madarar ya kware mata a hannu. Sani ya mata ya shafa bayanta sannan ya bata ruwa. Hararsa ta yi ta ya ciko da ƙwalla, muryar ta na rawa ta ce, ni dai wallahi ba abin da muka yi. Sai kuma ta yi shiru. Yazid sarai ya san me za ta ce don haka ya ce kawai ta ce babu sannan ta ɗauke cups ɗin ta wanke ta nufi ɗakinta yayin da Yazid ya kira doctor tun da dare bai yi ba. Sosai lokacin wajen ƙarfe 9:10 ne ma. Ko da doctor ya zo Yazid ya masa bayani, doctor ɗin ya ce poison ne. Yazid ya ce ya sani. Doctor ɗin ya ce menene last abu da suka ci kamin attack ɗin? Ya ce cappuccino ne. Amma kuma abin da ya bani mamaki kullum ina sha ban taɓa samun attack ɗin ba. Doctor ya ce bari na duba, ka duba da ya expiring date ɗin abin. Dubawa suka yi amma akwai har shekara 1 da wata 3 kafin ya expire. Doctor, zan kai shi lab in bayar domin test saboda wani abu. Ok kawai Yazid ya ce ya raka doctor ɗin har bakin main door sannan ya rufe. Ɗakin shi ya nufa ya kunna CCTV sannan ya tafi kitchen direct. Forwarding inda su Tala suka yi girki yayi domin ya tabbata komai komai normal yake. Can bayan sun fita ya ga Jenifa ta shigo tana sanda da waige-waige. Aiko bata tsaya ko ina ba ta ɗauko cappuccino powder ɗin Ta mixing da wani foda wanda yake poison ne. Ta zaro wayanta ta kira. Ta kafa a kunnenta kamun can ta ce an gama aikin nan dai. Idan ya sha tabbas zai mutu. Gyaɗa kai ta yi kamin ta ce yes ma, amma problem ɗin ba za a buɗe min gate ba sai da izinin shi. Shiru ta kuma yi da alamu tana sauraron ɗaya ɓangaren kafin ta ce yes ma, kar ki damu. Zan laɓe a motansu, idan ya shigo ni sai in fita, thank you ma. Ta ce ya ɗauki wayansa yana rambaɗawa Lukman text cewa a nemo masa Jenifa ko a ina take, ko a mace ko a raye. Aikinsa ya fara a Apple laptop ɗin shi, amma hankalinsa sam baya kan aikin da yake yi. Hankalinsa ya ta'allaka ne akan wa ke son kashe shi, tunda a cikin cappuccino aka sa guban, kuma shi ɗaya ke shan cappuccino a gidan. Bayan kamar minti 30 wayar shefa ringing, ɗauka ya yi ta ɗaya ɓangaren. Lukman ya ce samun samo ta. A kawo motor park da alamu so take a can kawo motor park da alamu so take tafi motar asuba. Yazid ya ce ya yi kyau, aikinka ya yi kyau, ina alfahari da kai. Lukman ya ce thank you, yanzu haka ma tana hannuna. Yaudarar ta muka yi ta taho da mu. Yazid ya ce ta ya kuka yi ne? Lukman ya ce ba kai ɗaya ba ne a yi ka iya dabaru. Kawai nuna mata na yi ina buƙatar ta a gado, ba musu ta biyo ni. Tana shigowa mota ta ga ba ni ɗaya ba ne ta fara zagi na tana kuka. Wai na cuce ta, na yaudare ta, zan jawo a kashe ta. Dariya Yazid ya shege da shi jin yadda Lukman ɗin ke kwatanta yadda ta yi maganar, ya ce shegiya ai kaɗan ta gani. Ta uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.